أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Alhamdulillah, jiya mun kwana inda Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanai waɗanda daga cin halal aka dawo wajen masu sifofin muminai. Kamar yadda an san ita wannan sura dama tana bayani ne akan sifofin muminan, dama ita suran muminan ce. Su ne aka dinga hidin su, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun, wal ladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Aka hidi sunayensu. Muminai su ne waɗanda ba su haɗa Allah da wani abu. Muminai su ne waɗanda ke gaggawa alheri. Muminai su ne suna tsoron Allah kuma suna jin anya tsoron Allah ne da suke yi ya kai. Muminai su ne waɗanda in suka ba da abu ko sadaka ko ibada sai su riƙa jin tsoron ko an ansa ko ba ansa ba, su ne ƙulubun wajilatu. Saboda haka sai Allah ya be su ya ce to su ne ke gaggawa alheri, waɗannan su ne ke gaggawa alheri kuma su ne masu tserewa ga aikin alheri. Kuma duk da wannan sifofi da aka faɗa can baya, kada balahal mu'minuna alladhina hum alladhina hum alladhina hum, da sifofin da annabawa aka hide masu baki ɗaya, to sai Allah ya rufe aya ya ce wala nukallifu nafsan, ba mu kallafa ma rai illa wus'aha, sai abin da take da iko, ɗakata ha ikonta. A duk wannan abubuwa da aka faɗa suna yiwa mutum ya riƙa jin tsoron Allah, ya riƙa goga alherin, ya ƙi yin shirka ga Allah ɗin. Duk da wannan abubuwan da aka faɗa ana ganin kamar suna da ɗan nauyi nauyi. Allah ce duk abin da ka ga mun ce a yi to yana yiwa. Wala nukallifu nafsan, ba mu kallafa mara illa wus'aha, sai ɗakatta, sai tana da ikon yin abin. Duk abin da Allah ce a yi to wannan abin yana yiwa. Allah bai kallafa ma rai abin da ba ta da ikon yi. Can cikin suratul Baqara yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah bai kallafa ma rai sai abin da take da iko. In ka zo cikin suratul Araf sai ya ce wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wusaha. Wanda suka yi aikin aiki suke nagari, suka yi ayyuka na ƙwarai, to ba mu kallafa ma rai sai abin da ke da iko. Kuma in ka zo nan wurin cikin suratul Talaqi kenan sai ka je ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma atiha, Allah bai kallafa ma sai abin da ya bata. Saboda haka lalle ne takalifi, duk abin da kaga Allah ya ce a yi to yana yiwuwa. Kuma balle ma addinin nan namu, shi ma akwai sassabci ƙwarai cikin addini in ka ɗiba cikin sauran addinai na gaba waɗanda suka aka wuce baya. Shine Allah yake cewa la yukallifu nafs la yukallifu nafsan illa la nukallifu nafsan illa wus'aha, ai dakata shine ikonta. Amma lam yastadi an yusalli qa'ima, Wanda bai da samu ikon ya sallah daga tsaye ba, Sai sallah daga zaune.
فليصلي جالسا. ومن لم يستطع أن يصوم
Wanda bai samu damar yin azumi ba, Sai ya ci.
فليأكل.
Dama shi azumi ma dama haka aka wajabta shi. Shaharu ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sai aka ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. An gane ku? Can ma farko sai aka ce wa alal ladhina yudiqunahu fidyatu dami masakin. Wannan yudiqunahu din, wasu ce yudiqunahu waɗanda suke da iko ma. Can farkon da aka wajabta azumin aka ce in ma baka iya azumin, sai aka ce wa alal ladina la yudiqunahu, ga waɗanda ba su da ikon yin azumin su ba da fansa. Yanzu kaga in mutum bai da lafiya ko wani abu ya same sai ba da fansa. Kaga ba wani abin da aka dora ma aka ce dole sai kai. Wala da kitabu, akwai wani littafi nan wajen mu, yanduku bil haqi, yana hurici da gaskiya, bima amilat, da duk abin da aka aikata. Wa huwa lawhul mahfuz, shine lawhul mahfuz, tusdaru fihi al a'mal, ana rubuta dukkan aika a ciki. Wahum su annufusul amila, rayukan nan na masu aiki, duk wani wanda ya yi aiki, la yuzlamuna, ba a zalunta shi shay'an, wani abu min ha daga gare ta. Allah bai zalunta dan adam komi. Allah mana cewa inna Allah la yuzlimu misqala zarra wa in taku hasanatin yudha'ifha wa yuti min ladunhu ajran azima. Allah karawa ma yake, ba zalunci yake ba. Ka zo wurin Allah ka yi aiki ka tada an rage ma, kuma ba ka yin aikin laifi a ƙara ma aiki, hasali ma hasana yake lillinkawa shi Allah. Fala yanqusu min sawabil a'malil khairat, Allah bai ragewa daga aikan alkhairai, wala yazadu fi sayyi'at, kuma ba a ƙarawa cikin munanan aikan mutum. Saboda haka Allah bai kallafa mara sai abin da yake da iko. Ko me kake da iko, addini ba addini mai sauƙi kamar addinin musulunci. Duk wani abin da ka sani cikin sauƙi gare. Yanzu in ka lubara sallah azhar, kaga sallah ce ake yi wadda ba ta wuce minti 5 zuwa minti 10 an gama, kuma shikenan sai ka tai sauran mintocin ka je ka yi ta abin da kake. In ka zo la'asar haka, in ka zo magariba haka, in ka zo isha'i haka. Ba wanda zai ce ya yi zuwa wurin sallah azhar, ba wanda zai ce kai ai sallah na tana da wahala. Hatta ma masu tsanantawa wajen sallah, masu shaddada wajen sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa yake musu. Ba so limami ga zo masallaci ya riƙa ja muku dogo sura yana sa kuna ƙin sallah. Akwai wani mutanen unguwa suka kawo ƙarar limamin su, in ya kama dogo sura ya dinga yi, kuma ya dogon ruku'u, ya dogon sujada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi aka kira shi, yayi ta mai faɗa, har yana ce mai fattanun fattanun, kana so ka riƙa koran mutane daga masallaci. To saboda haka kaga abubuwa duk ana yin su ne cikin sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi ko me zai yana yin cikin sauƙi. In ka lura da aka ce a ba da zakka, kaga takalifin zakka bai da wahala. Sai Allah ya baka yanzu kuɗin, sai kusan lissafin yana wuce, yana kai wajen miliyan 5. Duk kana ta cin lalai ɗinka fa, baka ba da komi, sai in ya kai wannan kuma sannan ka kasa 40 ka ba da kishi ɗaya. An gane ko? Kasa 40, kana da 40,000, to 1,000 ne zakata. In kana da miliyan 40, to miliyan 1 ne za ka ɗauka ka ba. Kuma 'yan uwanka za ka ɗauka ka ba, talakawa, 'yan uwanka makusantanka, kuma su yi ma addu'a ta alheri. Kuma Allah ya ma alƙawarin cewa wannan miliyan 1 da ka ba da za ka tadda ta can wurin shi ya aje maka ita. Ga ta kana ta shagalin gabanka da kuɗin. Mutum ne ya baka kuɗi ya ce da Allah in Allah ya kama shekara ta cika, ka raba 40 ka kai ma iyali na kishi ɗaya, sauran ko ka ci gaba da sabgar gabanka. Kuma wannan ɗayan da na aje ma za ka tadda ta can insha Allah, na aje ma ranar kiyama zan aje zan baka ita. Kaga za ka ji sauƙin badawa, kaga ba wahala. Kuma in ka tafi wurin sallah masallaci, in ka kai tafiya, saboda Allah ya san a azaru suna zuwa suna bijirowa wurin tafiya. Falaysa alaikum junahu nan taqasuru min as-salah, ba laihi ku rage sallah. In mutum ya tafiya duk mai raka'a huɗu, to an ba shi raka'a biyu, ya sauri ya ida raka'a biyun ya tafi, shi kenan lafiya lau, saboda sauri yake shi mai tafiya ne. Amma ma in ma tafiyar ta yi tsanani, to an baka dama ka hada azhar da lasar, ka hada magriba da isha'i. Kaga ba ai ma takalifi mai wahala ba. In azumi ne gashi nan haka na ake cewa ana azumin wata guda, ba azumin wata guda ake, wata azumin kwana 15 ake. An gane ko? Mutane ba azumin wata guda ba, wani wata guda ake ba. In ka ɗauka in mutum da azumin ake, ai sai a ɗora, da Allah ya ga dama sai ɗora mana saumin Musa wuyan irin azumin Annabi Musa.
Wa wa'adna Musa salasin lailatan wa atamamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbihi ke ko 40 laila. Shi Annabi Musa da aka tashi ya azumin, sai aka ce yayi azumin kwana 30 ba ci ba sha. An gane ko? Wannan kwana 30 ne ba sahur ba buɗe baki. Da an gada ma aka ce mu yi, ai kaga ba yadda za ka yi, dole sai ka yi ɗin ko? To sai aka ɗora man mu da mun ci wa kulu wa sharabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr. A ci da alfijir ya hudo, da rana ta faɗi, summa atimmu siyama ila al-layl. Da rana ta faɗi mu sha, ko mu ci gaba da cin abincin mu, mu ci gaba da shan abin shan mu, mu ci gaba da mu'amala da iyalin mu. Daga nan har asuba ta yi, da alfijir ya hudo kuma shi kenan sai mu ci gaba. To kaga in ka lura da rana kawai kake ci, kwana 15 kake ma azumin, ba wata guda ba. Rika cewa azumin kwana 15 ko? Ƙwarai ko, saboda ana na wata guda din, amma dai in mutum ya lura rabi yake yi, yana cin duk wannan, kaga rahama ce ta Allah. La nukallifu nafsan illa wus'aha. In ka lura kuma aka ce azumin shi ma in ka yi tafiya ka sha. Manzo Allah sallallahu alaihi ya sha, ana tafiya cikin azumi, tafiya ta kama shi. Yanzu kaga ko yaƙin Badar cikin wata Ramadan aka yi shi. Manzo Allah yana yin tafiya cikin azumi. Wata rana aka ce, ya Rasulullahi, mutane na wahala cikin azumin nan. Sai ya ce to a kawo ruwa ya sha. Ya sha gab da la'asar fa. Maimakon ya ce to mun kusa kaiwa, ai lokaci ya an kusan shan ruwa, mai haƙuri a daure da Allah da kaiwa. Da la'asar fa aka ce mai majama'a na wahala, sai manzo Allah ya ce a zo a sha ruwa. Kowa ya sha lafiya lau. To saboda haka kaga in kaga ka sha wahala wurin azumi, in ka ji baka iyawa ko rashin lafiya ko tafiya, ka sha, ka gane ko? Wa man kana minkum maridan aw ala fa iddatun min ayyamin ukhra, sai karama cikin su kwanuka. Kaga nan ba takalifi. A mata ka aura, kaga su akwai, in ka tafi cikin addinin Kirista, in ka auri mace ɗayan nan, in ka aura shi kenan har abada baka saki. An gane ko? Ita za ku yi ta zama da ita, ko ta yi ma ko ba ta yi ma ba, ko ta yi ma abin kirki ko ta yi ma abin kirki, ba a saki. Haka za a yi ta zama fa ko? To amma mu kaga sai kana da dama ka auri huɗu, ka gane ko? Kuma ka ga dama in abin bai ma ba ka sake ta, ka gane? Kaga ba takalifi, ka gane ko? Sai dai ba a san a sake ko? Eh, ba a san a sake, amma dai kaga ba a matsa ma ba. Kana da dama ka auri huɗu, masana wasu la sawar ba'a, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Kaga ba a kallafa ma ba. Kuma at-talaqu marratan fa imsaku ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. To saboda kaga ba a matsa ma ba wajen aikin haji, kaga sai aka ce liman istada'a ilaihi sabila, ko ga wanda ya samu iko, in akwai hanya, ya samu dama, ga guzuri, ga lafiya, ga shi ya tafi. Kuma in ka je shi kenan ka sauke farilla, ba ka ƙara zuwa, ka gane ko? Sai dai an so ka dan jaddada ka je. To kaga shi ma nan ba kallafa ma ba. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya, ya ce ya Rasulullahi, Allah ya wajabta mana aikin haji, wai kowace shekara za a je? Sai annabi ya shiru. Sai mutum ya ce, ah, ya Rasulullahi, Allah ya wajabta mana aikin haji, kowace shekara za a je ne? Sai annabi ya shiru. Ya sake tambaya, wai kowace shekara za a je? Sai annabi ya shiru. Da ya shiru sai annabi ya ce, irin wannan tambaya ba abin ga. Ya ce da fa na ce fa na'am, to da magana fa ta riga ta tabbata kenan fa. Ka gane ko? Kuma da ba ku da iko fa. Ko? Sai mutum ya je tambaya abin da zai, ya ce law qultu na'am la wajabat wala mastada'atu. Ya ce da na ce na'am da shi kenan fa ta wajaba kenan. Kuma da ba ku da iko fa. Yanzu aka ce duk shekara sai mun tashi duk al'umman manzon Allah sai an je aikin haji, ko sai ya je aikin haji kamar da ake sallar farilla, ai matsala ta samu ko? Garin ma bai anshe mu. Kuma duwa za a bari gidaje da ɗaki wannan duk kaga kowa sai ya tashi kenan. To amma sai aka ce manista da'a ilaihi sabila, wanda ya samu dama, kaga duk nan ba takalifi. To saboda haka addinin musulunci addini ne mai sauƙi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamarinsa duk sauƙi gare. A azumin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan azumin da muka ce ana irin na Annabi Musa, to shi ma wata rana sai yana yi. Wata rana an ya ɗauki azumi sai bai yi buɗe baki ba, asuba ta yi bai yi sahur ba ya wuce, ka gane ko? Su ma sabbai suka ce za su wuce, suka wuce. Ya ce a'a, kar ku wuce, ku bari, ku bari. Shi manzo Allah yana wisali, yana sadarwa, ya ɗauki azumi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sannan ya ci. Yana yi shi manzon Allah, amma khususiyya ce tashi, bai ce wani yayi ba. Da ma ya ga sabbai suna yi sai ya hana, sai ya ce ku bari, ni abitu inda rabbi yut'imu inni lastu ka hay'atukum, ko inni lastu ka mislukum. Yace ni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ni ba kamar ku nake ba, ni Allah na bani abinci yana ci da ni, ku kuma wa zai ba ku daɗa? Ka gane ko? Ku je in matan ku sun yi abinci ku ci, ku yi buɗe baki, ku yi sahur, ni Allah ke bani ko?
Saboda haka bai kamata mutum da ya ga sai suka ce suka kiya ran nan sai azumin ya wuce, aka yi na biyu ya wuce, aka yi na uku ya wuce, ka gane ko? Sai gashi har wasu ana suma, ka gane ko? Sai ce ai da cewa ku a bari aka ki bari ko? To saboda haka shi manzo Allah sallama yana yi, amma shi duk wani abu wanda zai kawo tsanani ga al'umma ta manzo Allah sallama bai san shi. Ai ga nan Allah na yaba masa cikin Alqur'ani yana cewa azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku shi bai san shi. To shi ma Allah haka yake, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu kallafa ma rai sai abin da take da iko. In ka diba shi zaka ga shi, wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Tafaddula, wannan baiwa ce minhu daga gare shi subhanahu, ma ambaci tsarkin shi wa ta'ala madaukakin sarki.
وإلا.
In ko ba haka ba,
فلا يسأل عما يفعل.
Ai Allah ba a tambaye shi misa kai abu kaza, shi dai kai dai ake tambaya, mu alitta kai mu ake tambaya.
وأتى هذه الآية.
Kullum ana bayani akan la yusalu amma yaf'alu. Shi in Allah ya ce ai abu, ko an gane hikimar shi ko ba gane hikimar shi ba, ko an gane dalili ko ba gane dalili ba, ko ya ma daɗi ko ya ma daɗi ba, sai ka yi kawai. Imani ke gaba wajen sha'anin Allah, ba wai sai ka gane dalili. To misa aka ce a riƙa kaza? A'a, ba ruwanka da misa aka hak mai wanda ya yi ka shi ya ce ka riƙa yi kawai, shikenan sai a ci gaba da yi. Shi Allah la yusalu amma yaf'alu. Muna bayani muna cewa shi ma dan adam yana kai fagen la yusalu amma yaf'alu. Akwai gidan shi, shi ma yana zuwa. Yanzu mutum ya tada ka gidanka, ya tada ka gidanka, gidan na diba yamma ko na diba gabas, ka gane ko? Da ya shiga sai ya ga zaure ɗaya ko zaure biyu, da ya shiga sai ya ga falo, sai ya ga shiga ɗakin ka, sai ya ga ka aje tebur ɗinka nan, ka aje kayan wannan kaya nan, ka aje su nan. Wai da bisa ka gidanka ya ƙi diba can wajen, ya dibi nan wurin, ka gane ko? Misa ɗakin kake diba can wajen? Misa ka aje gadonka can? Misa ka aje can? Misa kujerunka ka aje can? Waccan mata ita kamata a sa wancan ɗakin, misa ka aje ta nan? Ya za ka ce mashi? Haka nake so, ka gane ko? Haka daga dama ko kayana ne ai ko? To shi ma Allah duk inda ka ga ya aje abu, wannan ya bashi, wannan ya hana shi, wannan ya shi dogo, wannan ya shi gajere, wannan ya shi baki, wannan ya shi fari, wannan ya aje shi wannan gari yana aje shi ma haka ya ga dama. Ba sai ka ce misa akai kaza ba, misa akai kaza. A'a, la yusalu amma yaf'alu. Kai dai in ka ganka cikin shiryayyu, Allah ne ka da shiriya, to ita gode ma Allah. Misa baka cewa misa to an ci aka wasu kahirai, ai ana da ikon ai su mini. A'a, haka ya ga dama. Saboda haka shi Allah la yusalu amma yaf'alu. Wa ta bi hadhihi al-aya, Allah ya zo da wannan aya.
عقب أوصاف المؤمنين.
Ƙarshen sufofin muminai.
إشارة إلى أن تلك الأوصاف
Ya zuwa yana ishara da ya zuwa cewa wancanan ka wannan sufofi da muka ambata baya
في طاقة الإنسان.
Mutum yana iya su, kowane mutum yana iya aikata su.
وكذا جميع التكاليف.
Haka nan dukkan kallafe-kallafen Allah, duk abin da Allah ya ce yana yiwuwa, kuma duk abin da Allah ya ce a bari yana baruwa, kuma abin da Allah ya ce a bari shine ɗan kaɗan, abin da Allah ya ce a yi shi ke da yawa. Shi yasa ake cewa ba mu iya yin abin da Allah ya ce duka, amma abin da Allah ya ce a bari yana baruwa. Kuma duk abin da Allah ya ce a bari, ba ya ce a bari ba ne saboda ya mulke mu, shi ke da ya ga dama mu ya yi mu. A'a, duk abin da Allah ya ce a bari cutan mu za yi, shi yasa ce a bashi. Duk wani sabo da kaji an ce ka a yi, to in an yi shi zai cuta wa mutum, ko a lahiyar shi, ko a mutuncin shi, ko a abin gashi, ba wai sai lahiyar ba, hannan duniya.
وكذا جميع التكاليف.
Haka nan dukkan kallafe-kallafe.
التي افترضها الله على عباده.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a bisa bayinsa.
فعلا أو تركا.
Shin aikatawa ne ko bari?
وهذا لمن وفقه
Duk ba wahala, duk ba wahala. Duk abin da aka ce a bari yana baruwa, nan akwai kishiye shi. In an ce kakka sha giya, to ai ga kayan sha nan suna da yawa. Ita giya ita kadai ce aka ce kakka sha. Da aka ce kan mu zina, ai ga mata nan halitta mana, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masani wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Da aka ce kan mu ci haram, to ai ga halal nan an wajabta mana, ba sai mu ci ba? Eh, duk abin da aka ce kakka yi, to akwai dubban shi wanda gashi an halitta maka.
وهذا.
Wani yana cewa duk abin da Allah ya ce a yi a bari, to da shi ya ce a yi din, to da kowa bai sanye shi kuma. Wani yake cewa giya yadda take da matsala, ya ce da Allah ce a shata, da sai manyan bayan Allah, manyan waliyai za su sha, saboda matsalar da ake haɗuwa in an shata da wahalar da take ba masu ita, da sai wanda suka ansa sunan su wajen kirki za su riƙa shanta, ka gane ku? To amma kaga sai a yi ta sha ko? Saboda an ce ka a sha. Wa hadha liman wafaqahu Allah, wannan saboda wanda Allah ya magama da katari shi ke ganin takalifin Allah ba wahala.
وكشف عنه الحجاب.
Wanda Allah ya mai shamakai sai ta ganin abin da Allah ce ayi ai ba wahala, sai ayi.
وأما المحجوب.
Amma mahajubi.
فيرى التكاليف ثقيلة.
Sai ya riƙa ganin abubuwan da Allah ya ce a yi nauyi gare su.
يشق عليه تعاطيها.
Miƙeƙeniya da ita, ma'ana aikata ta zai riƙa wahala gare shi.
نعم. قال بعض العارفين.
Wani daga cikin arifai ya faɗa yake cewa:
إذا رفع الحجاب فلا ملالة.
Bi takalifil ilahi wala mashakka.
نعم. إذا رفع الحجاب.
In aka kauda mutum hijabi, ya ga cewa abin da Allah ya ce a yi, Ya ga cewa wannan abin ga amfanin shi, ya san amfanin shi, ya san girman wanda ya ce a yi ɗin, to fala malala, ai ba kosawa, sai ka ga ana ta yin aikin kirki.
فلا ملالة. لتكاليف الإله.
Ba kosawa daga kallafe-kallafen Allah.
ولا مشقة.
Ba wahala a cikin takalifin Allah. Wani malami na cewa, to wai in ka ce ba wahala, to gashi ko shi manzo Allah sallama ya faɗa a cikin hadisi yana cewa huffatil jannati bil makarihi wa huffatin nar huffatil jannati bil makarihi wa huffatin nar bi shahawat. Amma Allah ya ce an gewaye aljanna da abin da rai bai so, kuma an ce ba wahala, kuma an ce rai bai san abin. Eh, shi da al'ada duk abin da Allah ya ce a yi, to rai bai san shi, kuma duk abin da aka ce a yi ka a yi, to shi kuma rai ƙaunai so ya yi shi yake so. Lokacin da Allah ya aljanna, sai ya aiki mala'ika Jibril ya ce je diba. Da ya diba sai ya ga an gewaye ta da duk abubuwan da mutane ba su so. Sai ya ce kai, wannan gidan ku da wuya mutane su zo shi, saboda na ga duk aikin da aka ce a yi mutane ba su son yin aikata shi, amma ba wahala gare ba, rai da yake bai so. Yanzu sai ka ga mutum gashi zanne, a je masallaci a kiran sallah minti 5 ne an gama sallah, amma sai ya zanne bai zuwa. An gane ko? Kawai bai zuwa, ya yi zaman shi, shi ji yake abin nauyi gare ko ya sallah shi nan. In ka tai masallaci duk taki ɗaya lada 10, ɗaukaka daraja 10, shahi zunubi 10. Amma sai mutum daidai inda yake zanne nan sai ya alwalle ba wannan goma goman ba a so, ni ban takawa nan zan yi ta. Ka gane ko? To kaga ba wani abu ke akwai ba, kawai dai ran ke bai so. Duk taki ɗaya zaka samu wannan ladai, duk taki ɗaya zaka samu, amma sai mutum ya ce ya yi alwala shi nan, ya sallah shi nan, ba sai ya je ko ina ba. In ka je masalla masallaci za a linka ma 25, in ko kai gida za a baka ɗaya, sai ka ce kai ɗayan da ya ta ishe ka tsaya nan za ka tsaya kai. Ka gane ko? To kaga rai bai son wannan abubuwan. To shi ɗan adam duk abin da aka ce ai bai so. To kuma da aka kai aka ce je ya diba wuta, da ya diba sai ya ga ya ce kai, wannan wurin yana ganin da wuya a ce wanda bai shigo wannan gidan ba, saboda duk abin da aka ce ka a yi, abin da ke kaiwa gidan to wanda rai ke so ne. Kuma in ka lura dukkan abin da Allah ya ce a yi ba a biyan kuɗi. Yanzu masallaci in ka je kawai shiga za ka yi, da ka alwala sai ka shiga, ba komi, ba wanda zai ce ina za ka, ba a tambaya, ba kuɗin gate. Amma in ka je hilin ƙwallo sai ka biya fa, ka gane ko? Sai ka biya sannan ka shiga. To duk saban Allah sai an biya, amma duk bin Allah inda za a shiga ba a ba da ko sisin kwabo sai a shiga. Yanzu gidan wasa, gidan kallo ba a biyan ko sisin kwabo, ba sai an biya. Amma duk wani abu na alheri in za ka shi ba a biya. Amma yanzu in ka je gidan da za a yi ake kallon wasan nan ko gidan caca sai ka biya sannan ka shiga. Shigan ma sai ka biya sannan ka shiga. Ita wannan sai an wahala. Tilka hududullahi fala ta'taduha. To duk wanda zai ƙetare sai ya biya. Amma kaga ko Makka da ake ci ana biyan kuɗi, in ka je kuɗin jagaini a kai ka da jirgi da mota su ne ake magana. Amma in ka je zaka shiga haramin, ka shiga kai sallah raka'a biyu a baka lada 100,000, amma ba an cajin ka ko sin kwabo. Ka je ka ziyarci manzon Allah duk sai ka ba tsare ka baki masallaci sai an biya sannan ka shiga. Ka gane ko? Kaga ba wahala. Duk aikin alheri ba wahala, amma duk aikin sharri sai an biya. Ga zunubi, ga zunubi kuma ga biya, ƙwarai da gaske. To mu je.
نعم. بل قلوبهم في غمرة من هذا.
ولهم
ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Bal, bari wannan magana, qulubuhum, zukatansu, fi gamaratin, suna cikin rafkana ko jahilci, min haza, daga wannan alqur'ani. Walahum a'malu, kuma suna da wasu ayyuka. Wanda ke kula da wannan abubuwan sai ya duba ko. Bal qulubuhum, bari cewa zukatansu, fi gamratin, Suna cikin jahilci min haza, daga wannan alqur'ani. Walahum a'malun, kuma suna da wasu ayyuka nasu, min duni zalika, waɗanda ba ambata ba din, almazkuri lil mu'minin, wanda aka ambata ba a gaya ma mu'minai ba, kuma laha amiluna, su suna aikata su, fa yu'azzabuna alaiha, za a yi masu azaba a kanta. Saboda haka banda wannan ayyukan da ake hidi na kafirai, suna da wasu ayyukan ma da suke wanda ba a ma hide su ba, ba gaya ma mutane su ba, ba gaya ma mu'minai su ba, mu'minai ba san suna aikata su ba. To duk Allah ya kiyaye su, ya tabbatar da su, za a yi masa azaba kansu a ranar alkiyama.
نعم.
Hatta.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hatta idza ahazna mutarafihim, har yayin da muka riƙi mutarafihim. To wannan da yau ya kiya ku. Mutarafihim, mawadatansu, ai aganiyahum, mawadatansu, ru'asa'uhum, da shugabanninsu, bil azabi, da azaba a saif, shine azaba ta takobi, yawma badarin, ranar yaƙin Badar, izahum yaj'aruna, sai kaga suna ruri. Yuqalu lahum, sai a ce masa la taj'aru al-yawma.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
La taj'aru al-yawma, a ce kada ku yi ruri a yau, wannan azaba da aka yi maku. Al-yawma, yau, innakum, ku, minna, wajen mu, la tunsaruna, ba a taimaka maku, la tumna'una, ba a hana, ba wanda zai hana maku azaban nan, wannan azabar da ake maku, tunda kun yi abin da kuka yi. Ranar yaƙin Badar, ran nan ne aka yi masu azaba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi komai nashi ya sha bamban da ta sauran al'ummomi. Su sauran al'ummomi duk mun ji cewa ga irin yadda ake masa azaba, ana ɗaɗɗake su, ana kashe su, ana yi musu tsawa, wasu a sako masu ruwa, wasu a yi masu menene, ga sanan fa hazatu muzaifatu fa fatahna abwaabas sama'i, wasu a ɗauke su, a kifar da su, faja'alna aliyaha safilaha. Amma shi manzo Allah sallama sai aka ɗauko su, su manya manyan kafiran, ba duka baki ɗaya ba, aka zazzabo su, aka hiddo su wani hili cikin wajen garin Makka, duk na aka sa aka kashe su. Kuma shi da kanshi aka sa da shi da sahabbai suka yi masa azaba, shine yawma Badarin din. To shine tun da aka yaƙin Badar, da aka gama yaƙin Badar, to kafirai ba su ƙara kwanciyar hankali ba. Tun da aka yaƙin Badar suka shiga cikin matsala, suka cikin rayuwa, suka yi ta kuka, Makka bata ƙara zama lafiya ba. Shine aka ce la taj'alu yawma, ai ba kuka ma bai zo ba. Ai kuka, akwai kuka ranar kiyama. La taj'alu yawma innakum idahum yaj'aruna, a suna kururuwa. La taj'alu yawma, a ce masa kada ku yi kururuwa, al yawma, yau, innakum minna la tunsaruna, ba wanda zai taimaka muku, ba a taimaka muku a wannan rana.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.